Tafiya zai fara tafiya, to za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan ka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haƙiƙatut Tauhid, wanda wannan shine darasi na 45 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, har yanzu malam yana mana magana akan wasu abubuwa wanda suke muhimmai, musamman ɓangare na biyar da yake magana cewa haƙiƙa shi addinin musulunci yana koyar da mu dukkanin al'amura. Shine i'lam anna bi anna al-islam ja'a li yu'allimuna kulla shay'in. Yace i'lamu bi anna al-islam ja'a li yu'allimana kulla shay. Haƙiƙa addinin musulunci ya zo ne domin ya koya mana komai na rayuwa, hatta adaba qada al-hajj, ma'ana qada'il haja, har ya zamto ladaban biyan buƙata sai da aka karantar da kai, aka koyar da kai wannan al'amari. Saboda haka daga cikin maganar da ya yi, sannan sai yake cewa bugu da ƙari kuma ya wajaba akan dukkanin wasu wanda suke ɗaiɗaikun wanda suke society na al'umma da dukkan wasu masu da'awa da su yi motsi, su yi ƙoƙari wajen motsa addinin musulunci da kuma da'awa zuwa gare shi. Dukkan wani babban al'amari ko ƙaramin al'amari, idan mutum zai shiga cikinsa ya aiki a cikinsa, ya ce zamto akwai fahamin amikin, fahimta wacce take da za a zurfafa, sannan kuma a yi fahimta mai kyau. Sannan sai yake cewa sannan a kiyaye abin da yake dokoki da ƙa'idoji na shari'a, domin shi al'amari na addini ba a gaggawa a cikinsa, sannan kuma ba a gaggawa a ce dole da wurwuri ake so a samu sakamako na abin da ake so a kai ga a isa zuwa gare shi. Ya ce domin fa inna man ta'ajjala shay'a qabla awanihi uqiba bi hurmanihi, domin dukkan wanda ya yi gaggawa wajen samun wani abu kafin lokacin zuwan wannan al'amari, to za a haramta masa samun wannan abu ko zuwan wannan abu. Sannan da ƙarshe malam yake cewa a wannan ɓangare ƙarshensa ya ce amma wasiyatul khitami fa hiya tadarru'un wa du'a. Ya ce amma wasiya wacce take ta ɓangaren abin da ya shafi zai cike maka wannan al'amari, ya ce wasiya ce da ake ƙanƙan da kai zuwa ga Allah da kuma addu'a. Wa akhiran as'alullah an yastakhdimana li dinihi wa an yaqirra a'yunana bi nasratil islam wa izzil muslimi. Yace muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu mu zamto masu hidima ga addininsa, sannan kuma ya tabbatar da idanuwanmu da taimakonsa, ko kuma ya tabbatar da mu kanmu idanuwanmu a cikin taimakon addinin musulunci da kuma ɗaukakar musulmai. Sannan wa an yarzuqana husnal khatima, Allah ka azurta mu Da kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan cika. Wan nazra ila wajhikal karim, da kuma duba zuwa ga fuskar ka wacce take mai karamci. Wa an yarzuqana al-ilma wal fahma wal amal, sannan kuma Allah maɗaukin sarki ka azurta mu da ilimi da fahimta da aiki. Waɗannan abubuwa guda uku Allah ka ba mu su, ilimi da fahimta da kuma aiki da wannan ilimin. Wa an yansura dinahu wa kitabahu wa ibadahu almu'minin, sannan kuma Allah maɗaukin sarki ya taimaki addininsa da littafinsa alƙur'ani da kuma bayansa muminai. Innahu waliyu zalika wa maulahu, domin shi Allah majibincin hakan ne. Sannan kuma hakika shi Allah maɗaukakin sarki majibincin hakan ne kuma mai iko akan haka. Shine wali zalika wa maulahu, shine majibincin dukkan wannan al'amura da kuma kasancewar abin da zai kasance a duniya. To wannan shine ƙarshe na wannan fasali da aka yi ta magana, aka yi ta magana a takimu shari'a. Muka ji yadda ake hukuntar da shari'a a cikin addinin musulunci, ya zamto shari'a ita ce abin da za a hukuntar a dukkanin rayuwa. To ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu shiga alfasul Thani, fasali na biyu, shurutu la ilaha illallah, sharaɗan la ilaha illallah. Fasali ne wanda yake mai mahimmanci, kusan ya ƙunshi abubuwa guda bakwai. Za mu ɗauke su insha Allah daki-daki domin mu fahimci menene ma sharaɗin ita wannan kalma mai girma mai albarka, la ilaha illallah, kalmatul ikhlas, kalmatul tauhid, kalmatul shahada. Sai ce wayashtamilu alal mabahis taliya. Wannan fasali ya ƙunshi wasu bincike da aka yi kamar masu ma'ana masu zuwa kamar haka. Na farko sai ce tamhidu aslu hazihi shurut. Na farko sai maka shimfiɗa, shine asalin waɗannan sharaɗan za a gaya maka. Almabahasul awwal, ɓangare na farko sai ce shurutul ilmi, sharaɗin ilimi da ita wannan kalma ta la ilaha illallah za mu ji. Alfasul Thani ko almabahasul Thani shine shurutul yaqin, sharaɗin yaqini, sakankancewa da ita wannan kalma ta la ilaha illallah. Almabahasul thalis shartul qabuli, sharaɗin karɓa. Idan ka faɗi wannan kalma ɗin, menene sharaɗin da zai sa a karɓe ta daga gare ka? Za mu ji wannan sharaɗin insha Allah. Almabahasul rabi, mabahas na huɗu shine shartul inqiyadi, ma'ana sharaɗi na sallamawa ga Allah subhanahu wataala. Za mu ji menene sharaɗin. Almabahasul khamis shartus sidiki, sharaɗin gaskiya a cikin wannan kalma ta la ilaha illallah. Menene abin da yake tabbatar da cewa da gaskiya ka faɗe ta kuma ka yi imani da ita haƙiƙanin imani na gaskiya? Almabahasus sadis shurutul ikhlas, sharaɗin ikhlasi shine tsarkake ibada zuwa ga Allah. Menene sharaɗi da yake tabbatar da wannan ikhlasi din? Almabahasus sabi', mabahas na bakwai shine sharɗul mahabba, sharaɗin soyayya. Yanda zai zamto ya ake gina soyayya, menene sharaɗin da zaka gina soyayya akan, musamman soyayya ta Allah da kuma soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma soyayyar sauran al'umma ma wanda suke bayi kana rayuwa da su. To za mu ji wannan insha Allah. Wannan fasali ya ƙunshi waɗannan abubuwa. Muna fata Allah ka fahimtar da mu, ka ba mu ikon aiki da saƙon da yake ciki. Tamhid asul hadhihi shurut, shimfiɗa, ya ce asalin waɗannan sharaɗai. Bayan ya kawo sai ya ce laqad bayyana fil fasl sabiq inna kalmatat tauhid laysat mujarradu kalmatin tajri fi hurufiha al-alsina ko tajri fi hurufiha al-alsina kasihani fil waqti allazi ghafala fihi kathirun mimman yuraddiduha an shurutiha athiqat allati quyyidat biha wa an muqtadayatiha allati yajibu an tuqrana bin nutqi biha. Yace hakika ya bayyana a cikin fasalin da ya gabata, ita wannan kalma Ta tauhidi la ilaha illallah ba ta kasance mujarradin kalma da take gudana ake gudanar da wannan harafan nata ba a cikin arsuna, a alsuna shine a cikin harshen mutane. Ba wai mujarradin faɗar kalmar ba ne da za ka yi ta maimaita harafinta a cikin baki. Sai ya ce a cikin wannan lokacin da yawa daga cikin mutane sun gafala akan abin da take nufi akan wannan sharaɗan wannan la ilaha illallah. Duk da cewa mimman yuraddiduha, wanda suke maimaita kalmar shahada suke yawan faɗarta, amma kuma sun gafala akan sharuɗɗukanta wanda suke masu nauyi, wanda aka ƙayyade ita wannan kalma ɗin ta shahada da su. Idan aka rasa su babu ita, ko da ana furta ta a harshe. Sannan kuma da yawa daga cikin mutane ce sun gafala akan abin da wannan kalmar shahada take zartarwa, abin da ya wajaba a tabbatar ko a haɗa shi da abin da ake furtawa da ita. Daga cikin sharaɗin kalmar shahada bayan an furta ta, alƙawlu bil lisan kenan, a faɗa da harshe. Sannan al-itiqadu bil qalbi, a samu al-itiqadu bil qalbi ko al-itiqadu ya zamto kai itiqadin ta fil qalbi, a cikin zuciya, ka kudirce ma'anar wannan kuma ka yi imani da wannan kalma ta la ilaha illallah a zuciyarka. Sannan kuma wal amalul jawari, a samu aiki da gabbai, abin da yake tabbatar da wannan kalmar shahada ne. To kaga ashe mujarradin furta kalmar shahada ba shi kaɗai ne abin da ake buƙata. Yawan maimaita kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kafiri ma zai iya maimaita ta a iya harshe, amma kuma zuciyar babu ita. To kaga sai ce da yawa daga cikin mutane suna gafala daga ita wannan kalma ta shahada ɗin, saɓanin yadda suke maimaita ta maimaita ta a cikin harasansu da ƙoƙarin nuna cewa suna tare da ita. To amma kuma da yawa sun gafala akan wasu sharuɗɗuka wanda suke masu nauyi wanda aka ƙayyade ita wannan kalma ɗin da su. Sannan kuma sun gafala akan abin da wannan kalma take zartarwa. Fa kalmatu tauhid manhajun shamilun kamilun yuzallilu kullu nawahil hayat. Yace ita kalmar tauhidi la ilaha illallah tafarki ne, hanya ce wacce take shamil, ta ƙunshi komai, kamilun cikakkiyar hanya, yuzallilu kullu nawahil hayat, tana yin inuwa ga dukkanin ɓangarorin rayuwa. Aka ce inuwa shine duk inuwar wannan kalmar shahada ɗin da amfaninta yana kaiwa ko ina na rayuwa, za ta iya shiga ko ina ta yi aiki ita wannan kalmar shahada ɗin. Faman qala ha bi lisanihi wa saddaqaha bi qalbihi wa anqadat biha jawarihu da kala bi majmu'i hayatihi fi dinillahi azza wa jalla. Yace dukkan wanda ya faɗi wannan kalmar shahada da harshensa, ya gasgata ta da zuciyarsa, ya sallama gaɓoɓinsa, ma'ana gaɓoɓinsa suka sallama zuwa ga ita wannan kalma ɗin, wada kala bi majmu'i hayatihi fi dinillahi azza wa jalla, sannan ya shigar da dukkanin rayuwarsa a cikin addinin Allah, to sai yake fala yumkinu min sha'anihi ba'da zalika an yanqada li hukmillahi fi nahiyatin min nawahi hayatihi wa yatajarradu min ubudiyyatihi al-kamila al-shamila fi nawahin ukhra. Yace to idan ya zamto irin wannan bawan Allah ya furta kalmar shahada da harshensa, sannan ya gaskata ta da zuciyarsa, sannan gabansa sun sallama zuwa ga abin da wannan kalma take zartawa da abin da take koyarwa, ya shigar da dukkanin rayuwarsa cikin addini, to ba zai taɓa yiwa a ce sha'aninsa bayan haka kuma ya sallama zuwa ga wani hukunci na Allah a wani ɓangare daga cikin ɓangarorin rayuwarsa ba, a ce kuma ɓangaren wa ya tajarradu min ubudiyatihi alkamila ashamila fi nawahi al-ukhra, a ce kuma wasu ɓangarorin daga cikin rayuwarsa ko wajen bautarsa a ce ya fita daga cikin wannan kalma ta shahada. To kaga ya ce ba zai taɓa yiwa ba in dai har ya gasgata wannan kalma da ya faɗe ta da harshensa, ya gasgata ta a zuciyarsa, ya saka ta a cikin ma'amalolinsa da addininsa, Ba zai taɓa yiwuwa a ce ya sallama zuwa ga wasu hukunci na Allah a wasu ɓangarorin ba, wasu ɓangarorin kuma ya yi abin da yake so ba tare da ya sallama zuwa ga hukuncin Allah ba. Kaga har yanzu dai kenan akwai ragowar a fahimtar wannan kalma. Wa yakhtaru li nafsihi min al-manahij wal awda'i wan nazmi wal qawanin ma yanzimu bihi hayatu. Yace to a wannan lokaci sai kaga ya zaɓa wa kansa wasu hanyoyi da wasu dokoki da wasu tsarurruka wanda zai tsara rayuwarsa da su. To kaga har yanzu kenan akwai sauransa a cikin wannan kalmar shahada din. Yace laysa haza sha'anu man qala la ilaha illallah wa qad Arafa ma'anaha wa fahima muqtadaha. Yace wannan fa ba shine sha'anin wanda ya san la ilaha illallah, ya san ma'anarta, ya fahimci abin da take zartawa. To kaga baya daga cikin wanda suka san wannan kalmar shahada. A dunkule saƙon da yake so ya faɗa a nan shine idan mutum ya zamto mumini na ƙwarai, ya fahimci wannan kalmar shahada ɗin yadda ya kamata, ya furta da harshe, ya ƙudurta ma'anarta da imani da ita a cikin zuciyarsa, sannan gabansa suna gasgata ita wannan ma'anar kalmar shahada ɗin, sannan kuma gaban nasa dai suna ƙoƙarin su gasgata da aikata abin da yake yana nuna alama ta wannan kalmar shahada ɗin, sannan rayuwarsa kuma ya shigar da wannan kalmar shahada ɗin cikin ta baki ɗaya. To ya ce ba zai taɓa yiwuwa in dai ya yi wannan ba a ce ya yi imani da wasu hukunce-hukuncen Allah ya kafirce wasu, ko yana aikata wasu hukunce-hukuncen Allah ya yarda da su, wasu kuma baya aikata su bai yarda da su. To sai ya ce in dai aka samu wannan to ba a samu cikar wannan kalma ɗin ba, in dai har ya san ma'anarta da kuma abin da take zartarwa. Wa qad qila lil Hasan rahimahullah, an ce wa Hasan al-Basri kenan, ya ce inna unasan yaquluna man qala la ilaha illallah dakhala al-janna. Fa qala, sai ya ce man qala la ilaha illallah fa adda haqqaha wa faradaha dakhala al-janna. Hasan al-Basri aka ce masa, aka tambaye shi aka ce ya mala, an ce wai idan mutum ko mutane ɗaya daga cikin mutane ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna, shin haka ne? Ba wai ana kokwanton tunda akwai hadisi, ana so a yi ƙara bayani me ake nufi da wannan da aka ce mutum in ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Sai ya ce ƙwarai ku haka ne, wanda ya ce la ilaha illallah ya gabatar da abin da yake haƙoƙinta, ya farlanta ta, ma'ana duk abin da ta farlanta ya yi aiki da su, to zai shiga aljanna. Ba mujarradin faɗa ba kawai, ba da mutum ya zo ya ce la ilaha illallah shikenan ba ya shiga musulunci, kuma wannan kalma za ta masa, ba za a ce za ta masa amfani ba. Dole har sai ya imani da abin da take zartarwa, ya wajabta abubuwan da wannan la ilaha illallah ta wajabta, to sai ya zamto ta masa amfani. Wannan shine abin da Alhassan ya faɗa. Wakila li Wahab bin Munabbih, aka cewa Wahab bin Munabbih, alaysa miftahu jannati la ilaha illallah? Aka ce shin ba mabudin aljanna shine la ilaha illallah ba? Qala bala, ya ce ƙwarai kuwa shine mana, walakin laysa miftahun illa lahu asnan. Sai ya ce to amma dalilin ko kuma sai dai babu wani mukulli ko mabudi sai face yana da haƙora guda biyu. Kowanne mabuɗi ko abin da za a buɗe yana da haƙora guda biyu. Fa in ji'ta bi miftahin lahu asnanun fatahalaka wa illa falam yaftah lak. Yace idan ka zo da mukullin wannan ko mabuɗin wannan kwaɗon da zaka buɗe, to zai buɗe maka. Idan ka zo kuma da wanda ba nasa ba zai buɗe. To kaga abin da yake nufi kenan. Ita kalmar shahada ita ce kalma da take ta musulunci, kuma ita ce mabuɗin aljanna, kuma kowanne mabuɗin yana da haƙora guda biyu. Idan ka zo da wani wanda yake mabuɗi wanda yake nasa na wannan ɗin, za a buɗe maka ƙofa. Idan kuma ka zo da wani mabuɗin wanda ba nasa ba, za a buɗe ba. Abin da yake nufi shine idan ka aikata abin da wannan kalmar shahada ɗin za ta kai ka zuwa ga aljanna, sai a buɗe ma aljanna sai ka shiga.
Amma kuma idan ka zo baka aikata abin da kalmar shahada din ta zartar ba, da abin da take nufi da abin da ta karantar, to ba za a buɗe maka wannan mabuɗin ba. Wa min al-qawa'id al-muqarrara fi usul al-fiqh innal mudlika yahmilu ala al-muqayyad in kana al-hukmu wa sababu wahidan. Yace yana daga cikin ƙa'idoji da aka tabbatar a cikin usulul fiqh, malaman usulul fiqh sun tabbatar da ƙa'ida cewa haƙiƙa abin da yake sakakke yana ɗaukar abin da yake wanda aka keɓance. Domin idan ya zamto hukuncin hukunci ne guda ɗaya kuma dalili guda ɗaya, kamar misali abu ne da za a ce wannan mutlak ne, sakakke ne, ko yaushe za ka iya yin sa, kamar azumin nafila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa man sama yawman fi sabilillahi ba'ada ma'ana ba'ada Allah bi zalika al-yawmi wajhi an ma'ana 70 kharifa aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa wanda ya azumi a wata rana saboda Allah, kace yau bari in tashin azumi haka kur kana neman ladan Allah da kuma neman alkhairi da yadda Allah, kace bari in tashin azumi yau. To aka ce kaga wannan azumi ne wanda yake mutlak, ba a kayyade shi da lokaci ko rana ko waye, azumi ne na nafila, ko yaushe zaka iya yi. To manzo Allah ya ce wanda ya irin wannan, Allah zai nesanta fuskar sa daga wuta kamu 70 ko shekara 70. To kaga irin wannan azumin to shine kamar misali a ce mutlak sakakki ne. Sannan akwai muqayyad wanda aka kayyade shi da adadi da lokaci, kamar Ramadan. Kaga ba za ka ce kai ni wannan azumin na wannan shekara ba zan yi shi a Ramadan ba, sai a Shawwal zan yi shi, ko kuma zan yi shi a Sha'aban, tunda an ce wata ɗaya dai ake so a yi, to ni zan yi nawa kafin Ramadan ɗin in huta, ko kuma a'a ba zan yi tare da mutane ba sai mutane sun gama zan zo na yi Ramadan ɗina. Kaga ka saba, domin akwai muqayyad ne, ibada ce muqayyad, an kayyade ta da lokaci da kuma adadi. Sannan sai ya zamto adadin ma an ce a yi 29 ko 30, kai ka ce to a'a ni zan yi 25 misali, ko 20 zan yi kawai, ko kuma zan yi 35, kaga ka saba. To sai ce irin wannan ibada wacce take ta zamto sakakkiya, ba adadi ba lokaci, to za ta iya shiga, za ta iya ɗaukar wanda aka ƙayyade ɗin idan ya zamto hukuncin guda ɗaya ne kuma dalilin guda ɗaya ne. An gane ko? To wannan shine abin da ya faɗa. Fa iza ja'at nususun mutlaqa wa ja'at nususun ukhra mutahaddida ma'aha fil hukmi was sabab, fa innahu yahmilu an-nassa al-mutlaqa ala al-muqayyad. Yace idan nassoshi suka zo mutlaqai ne, sakakku ne, ku yi kaza ku yi kaza kawai, ba a kayyade ba. Sannan kuma wasu na daban suka zo suna iyakance wannan nassoshin a cikin hukunci da dalili, to sai ya ce haƙiƙa wannan nassin zai iya ɗaukar wannan sakakke ɗin akan wanda yake muƙayyade. Za a baka misali yadda za ka ƙara fahimta wannan al'amari. Ya ce wal ahadisu sharifa allati waradat fi fadlil tauhidi, ya ce hadisai masu girma wanda suka zo suke nuna falalar tauhidi, wa bayyanat anna dukhulal janna wa tahriman nar, kuma suka bayyana cewa haƙiƙa shiga aljanna da haramta wuta murtabitun bi kalmatil ikhlas wa tauhid, suna kulluwa ne, suna tare ne da kalmar ikhlasi da tauhidi. An gane ko? To sai ce hadisan da suka zo suke nuna falalar tauhidi suna bayyana ne, ko an bayyana a cikinsu cewa shiga aljanna da mutum zai yi da kuma haramta masa shiga wuta da za a yi yana zamtuwa yana ƙulle ne, yana tare ne da kalmar ikhlasi, kalmar tauhidi, la ilaha illallah. Hadhihi al-ahadis ahadisun mutlaqa, ya ce irin waɗannan hadisai hadisai ne sakakku gaba ɗaya aka faɗa. Waja'at ahadisun sahiha ukra taqayyiduha, amma sai kuma hadisai wasu na daban suka zo suka iyakance wannan hadisan, ba wai a sake kawai ba dan mutum ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shikenan ya shiga musulunci, shikenan zai shiga aljanna.
Kaga hadisin ya zo a sake kawai. To amma sai wasu hadisan daga baya suka zo suka geɓance kaza da kaza da kaza da kaza shine sharaɗin wannan la ilaha illallah, shine sharaɗin da zai sa mutum ya shiga aljanna, shine sharaɗin da zai sa a haramta mutum shiga wuta. An gane ko? To shine bayanin da yake ya ce wannan hadisi da yake nuna falalar tauhidi da kuma shiga aljanna da haramta wuta ya zamto yana tare ne da kalmar ikhlasi, kalmar shahada. Sai kuma hadisai suka zo suka iyakance waɗannan ƙa'idoji. Wa ala sabilil misal, ya ce akan misali da zai baka, alal misal da zai kawo irin wannan hadisan, ya ce qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ya mutu alhalin yana sane, ya san cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, da kalal janna, zai shiga aljanna. Kaga wannan hadisin ya zo mutlaki kawai, wanda dukkan wanda ya mutu yana mai imani ya san cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, to zai shiga aljanna. To hadisi na biyu, wa qawluhu ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah la yalqa Allah bihima abdun ghayra shakin fihima illa dakhala aljanna. Yace na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, idan bawa ya faɗi wannan, wa anni rasulullah, kuma ya shaida ni manzo Allah ne, inji manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, la yalqa Allah bihima abdun, bawa ba zai haɗu da irin waɗannan kalmomi guda biyu ba, gaira shakin fihima, baya shakka a cikin su, illa da kala jannata, face ya shiga aljanna. Duk bawan da ya zamto ya ce na shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah, ji manzon Allah, manzon Allah ne, ya haɗu da Allah da waɗannan kalmomi guda biyu na shahada, baya shakka a cikinsu, face sai ya shiga aljanna. Sannan hadisi na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qawluhu li Abi Huraira, ya ce wa Abu Huraira fil hadisi dawil, a cikin hadisin nan mai tsawo a cikin Riyadus Salihin an kawo hadisin, ya ce fa mallakita min wara'i hadha al-ha'iti yashhadu an la ilaha illallah mustayqinan biha qalbuhu fa bashirhu bil janna. Dukkan wanda ka haɗu da shi a bayan wannan shingen, Allah ya nuna masa, ya ce in dai ka haɗu da shi yana mai shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, yana mai yaƙini da wannan kalma, ya sakankance da wannan kalma har zuciyarsa, to fa bashirhu bil janna, kai masa bishara da aljanna. Sa kai duk wanda ka haɗu da shi a bayan wannan shingen yana mai shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma zuciyarsa ta yi yaƙini da ita wannan kalma ɗin, to kai masa bishara da shiga aljanna. Sannan akwai wani hadisin da manzo Allah yake cewa wa ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sidqan min qalbihi illa haramahu Allah ala nar. Babu wani ɗaya daga cikin mutane da zai shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma hakika annabi Muhammadu manzo Allah ne, yana mai gaskata hakan min kalbi daga zuciyarsa, illa haramahu Allah ala nar, face Allah ya haramta shi ga wuta, an haramta wuta ta ci namansa. Sannan akwai hadisi da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, muna so mu kai ƙarshe ne sai ai abun nan, as'adun nasi bi shafa'ati yawmal qiyama man qala la ilaha illallah, wanda zai samu hutu, zai samu rabauta da ceto na a ranar alkiyama shine man qala la ilaha illallah, wanda ya ce la ilaha illallah khalisan min qalbihi aw nafsihi, ko ma'ana khalisan min qalbi, yana mai tsarkake hakan daga cikin zuciyarsa abin ya fito, har a zuciyarsa haka abin yake, aw nafsi, ko daga ransa wani al'amarin yake. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam da ya ce fa inna Allaha qad harrama 'ala an-nar man qala la ilaha illallah, hakika Allah madaukin sarki ya haramta wa wuta dukkan wanda ya ce la ilaha illallah, yabtagi bi zalika wajha Allah azza wa jalla, yana neman yarda Allah da hakan ita wannan kalma. To sai malai yake cewa kullu hadhihi al ahadith tabayyana sharta wal quyuda as-siqala allati quyidat biha kalmatu tauhid wa annaha laysat mujarrad kalmatin Taluquha al-alsina. Yace to dukkanin waɗannan hadisai sun bayyana sharaɗuɗɗuka da ƙaiduka, ƙaidi ƙaidi da aka iyakance wasu abubuwa wanda suke masu nauyi, wanda ita wannan kalma ta tauhidi take ƙayyadewa. Ita wannan kalma ta tauhidi a cikin wannan hadisai mun gane cewa ba mujarradi ne abin da harasa suke faɗa kawai ba. An gane ko? To kaga hadisan sai suka zo suka ƙayyade wannan kalmar shahada din. An ce duk wanda ya mutu ya san cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah, zai shiga aljanna. Ya san wannan. Kaga mene, ta yaya zai sani ba tare da ilimi ba? Kaga sai ya san abin da kalmar take nufi, an fahimtar da shi, sannan ya imani da ita kuma ya mutu da wannan, sai ta masa amfani. Sannan kuma hadisin da ya ce duk wanda ya shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzo Allah annabi Muhammadu manzo Allah ne, ya haɗu da Allah da waɗannan kalmomi ba tare da yana shakka ba. Kaga an ce bi gairi shakkin ko aka ce la yalqa Allah, inda aka kawo kin bawa baya shakka a cikin wannan kalma, illa da kalal janna, face ya shiga aljanna. Kaga ashe idan mutum ya faɗa ya harshe ko kuma yana shakka kalma, anya kuwa haka ne ko ba haka ba, kaga ba za ta yi masa amfani ba, ba zai shiga aljanna ba kenan. Sannan hadisi na gaba, hadisin da aka ce manzo Allah ya ce wa Abu Huraira, dukkan wanda ka haɗu da shi a bayan wannan shinge yana shaidawa babu an bauta da gaskiya sai Allah, yana mai yaƙinin hakan a zuciyarsa, to kai masa bushara da aljanna. Kaga an sami yaƙini kenan ko, bayan an faɗa a harshe gashi kuma an tabbatar da abun a zuciya. Kaga muqayyad kenan, an faɗa abin da yake mutlaq kuma an zo an ƙayyade shi da kaza. Sannan hadisi na gaba, manzo Allah ya ce babu wani ɗaya daga cikin mutane da zai shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad manzo Allah ne, yana mai gasgata hakan daga zuciyarsa. Kaga muqayyad din kenan, ya shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah kuma annabi Muhammad manzo Allah ne, ba shikenan ba, sai ya gasgata hakan daga zuciyarsa. Sannan sai aka ce illa haramallahu haramahu Allah ala nar, face sai Allah ya haramta shi ga wuta in yi haka. Sannan hadisin da ya zo na manzo Allah da yake cewa wanda ya fi kusa, wanda zai samu rabauta da hutu, wannan ceton nawa ya amfane shi a ranar alkiyama, shine wanda ya ce la ilaha illallah, wannan kalma yana mai tsarkake hakan tun daga zuciyarsa ko tun daga ransa gaba ɗaya, to sai wannan al'amarin ya amfane shi ceto na a ranar alkiyama, ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya faɗi kalmar shahada mujarradin faɗa a harshe kawai, babu ita a zuciyarsa, to wannan ba za ta amfana da shi, ba zai samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun san sharaɗa, za mu zo ma sharaɗan la ilaha illallah, menene sharaɗanta da take tabbatar da mutum ya yi imani da la ilaha illallah. Da yawa wasu za ka ga ba su san menene sharaɗanta ba, wala Allah suna saba wa sharaɗanta ma kuma suna ikirarin musulmai ne. Saboda haka aka zo za a yi bayanin waɗannan sharaɗai domin mu gyara kurakuranmu inda muke da kuskure a cikin kalmar tamu ta shahada. Yana da kyau mu san menene sharaɗanta, ko da wani ya tambaye ka wanda ba musulmi ba zai ce menene sharaɗan la ilaha illallah, wanda in ka cika su ka zama musulmi, wanda in ka saba wasu daga ciki ka fita daga musulunci. To yana da kyau mu san wannan, shi yasa ya ce wannan abubuwa za a fahimce su a cikin wannan darasi insha Allah. Sannan kuma akwai hadisin da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, Allah ya haramta wa wuta ga wanda ya ce la ilaha illallah yana mai neman yarda Allah da haka. Kaga ya faɗe ta amma kuma dan neman yarda Allah ya faɗa, ba mujarradin baki kawai ba. To kaga ashe dai addini na musulunci yana tafiya tare da aiki, ba iya mujarradin cewa ni musulmi ba ne kawai. Zan fito ina kirari in ce ni musulmi ne, amma kuma akwai matsala a ɓangaren ibadata, bana kiyaye sallah, bana kiyaye ibadan Allah, abin da yake bauta Allah maɗaukin sarki, sannan kuma mu'amala ta babu kyau misali. To kaga har yanzu dai kenan akwai matsala a cikin wannan musuluncin bawa. Mujarradin kalmar shahada ka zo ka ce kai ikirari kai musulmi ne, ba kafirai ma sun yi wannan, Yahudawa ma sun yi, sun ce ba irin maganar da ba su faɗa ba, na hannu abu na ulahi wa ahibba'u, in dai mujarradi ne a baki kowa zai iya faɗa. Sun ce mu ne a abu na ulahi wal iyaz billah, suka ce mu ƴaƴan Allah ne kuma masoyansa. Kaga sun faɗa da harshe amma kuma ƙarya suke, ba haka abun yake ba.
Sannan munafukan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Aka ce idan munafukai suka zo maka ya ma'aikin Allah, za su ce mun shaida kai manzon Allah, mun yi imani da kai, mun tabbatar da cewa kai Allah ne turo ka, amma wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah ya san kai cewa manzon sa ne dama. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun, Allah ya shaida cewa wannan munafukan ƙarya suke, mujarradi ne na baki kawai, babu a zuci. To kaga ashe da mujarradin faɗar kalmar shahada ne a baki kawai, to lallai shikenan da su ma sun shiga musulunci. To sai hakan bai kasance ba. Idan ka faɗa da baki, to ya zamto ka yadda da abun a zuciyarka, ya zamto kuma gabanka suna aikata abun da yake tabbatar da wannan kalma, to shine sannan ka zama cikakken musulmi. In dai mujarradin kalmar shahada ce kowa zai iya faɗa ta yanzu, da haka ake shiga musulunci kawai. Shi yasa kafiri in ya zo zai shiga addinin musulunci, yana da kyau a masa bayani me wannan kalmar take nufi, me ta kunsa, menene sharaɗinta. A ce masa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai Allah wahadahu shi kadai. Kaga shi za a gaya masa cewa ka yadda cewa fa babu abun bauta da gaskiya wanda ya cancanta a masa bautar sai Allah. Duk wani wanda ake bauta ba Allah ba ƙarya ce, ɓata ne, halaka ce. Sannan wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kuma ina shaida annabi Muhammad manzan Allah ne. Na yadda da shi, na yi imani da shi, na gaskata cewa Allah ne ya turo shi da saƙo ba ra'ayi ba, abin da yake isarwa saƙon Allah, wahayin Allah, kuma duk abin da ya karantar ba son zuciya ba, daga Allah yake. Idan muka bi shi sai mu shirya. Ai wa mutum bayanin wannan, idan ka yarda da Allah ga abin da ake nufi shine ka sallama dukkan wata bauta, ka karkace daga dukkan wata bautar wani Allah, daga dukkan nau'o'in ibada, ko dai ibada ce da ake yi a zuci kamar tawakkali da tsoro da dogaro, shine tawakkali da dogaro ga Allah madaukakin sarki. Zaka kudirce ba wanda zai maka sai Allah, ka dogara a zuciyarka da Allah, sannan kuma ka yi yaƙinin Allah zai taimake ka. Irin wannan ibadu na zuciya da kuma ibadun da suke ana yin su a aikace kamar sallah ko yanka ko zakka ko makamancin wannan da ake a fili, ya yarda da cewa ba a yi wa kowa sai Allah, ba a yanka ga wani gunki ko wani wanda za a zai zamto ta hanyar shirka a ce za a yanka wani aljani ko waye, babu, domin yanka ibada ne Allah ake yi wa. To a gaya wa wanda zai shiga musulunci da sauran ma musulman da ba su fahimci wannan ba, a yi musu bayanin fa abin da wannan kalma take nufi da la ilaha illallah. In ka ce kai musulmi ne, to dole a ga wannan musuluncin a ɓangarorin rayuwarka gaba ɗaya, ba mujarradin furta kalma ba kuma kana wasa da sallah. Aka ce bainar rajul wa bainar shirki tarkus sala, tsakanin mutum da shirka ya fada cikin shirka da kafirci shine wannan barin sallah. Ko da yana furta wannan kalmar shahada, har yanzu akwai sauran cikon wannan musuluncin nasa. Ya faɗi kalma a baki amma kuma yana wasa da sallah, yana cin amana, yana ƙarya, yana kaza, yana kaza, yana kaza. To kaga mujarradin wannan kalma din ba shi kenan ba, har sai an aikata a aikace. To wannan shine hadisan da malam ya kawo a ala sabilil misal kenan, akan hanya ta misali da ya baka ita wannan kalmar shahada da aka ce mutum zai shiga aljanna, sannan za a haramta masa shiga wuta idan ya faɗe ta. To sai muka ji wasu abubuwa da aka iyakance, ba mujarradin faɗa kawai ba, sai ka cika wasu sharaɗai. Kamar misali a ce ka faɗi wannan kalma ɗin da harshe, sannan ka yarda da ita, ka sakankance da ita a cikin zuciyarka, sannan kuma duk abin da za ta kira zuwa gare shi za ka yi ƙoƙari ka aikata, za ka yi ƙoƙari ka kaucewa duk abin da ya saɓa wa ita wannan kalma ta shahada. To wannan shine abin da malam yake magana. Sannan kuma akwai abubuwan da ake kiransu da imani, wanda alama ce ta imani. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, al-imanu bid'un wa sab'una shu'batan. Imani yanki yanki ne 70 da yan kai, kamar bishiya ce mai reshi, ga reshi kaza, ga reshi kaza, ga reshi kaza. Aka ce wannan imanin 70 da an kai ko 60 da yan kai, Mafi ƙololuwarsa ita ce la ilaha illallah, reshen da ya fi kowanne ƙololuwa da ƙarfi. A kanta ake samun reshe, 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 reshe. A cikin ƙarshen, ma'ana a cikin ƙarƙashin wannan kalma ta la ilaha illallah, sai a samu reshen da yake nuna me? A kunya. Kunya tana daga cikin reshen imani. Kunya tana daga cikin ɓangaren imani. Reshe ne daga cikin imani, kunya. Ma'ana kunya da za ka ji aikata saɓo, kunyar da za ka ji wani abu wanda yake mara kyau ka yi shi a cikin mutane, alama ce ta imani. Ka ji ai bai kamata in aikata kaza ɗin nan, ko mutunci na zai zube idan na yi kaza, sai ka ji kunya ka ƙi. Kunyar mutane ma da kake ji alama ce ta imani. Sannan kuma mafi ƙololuwa kunyar Allah maɗaukin sarki, muraƙaba na Allah, ka dinga jin Allah yana tare da kai, iliminsa da jinsa da ganinsa a ko'ina kake. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah yana tare da ku duk inda kuka kasance. To kunya ma reshi ne na imani. Sannan kawar da abin cuta daga hanya shi ma reshi ne na imani. Kaga asalin kalmar, ginshikin wannan kalmar ita ce la ilaha illallah. A ƙarƙashin ta ake samun reshe, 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 kamar waccan kunya ɗin da kuma wannan kawar da abin cutarwa. Imani ne zai motsa maka a zuciyarka, kaga kwalba a hanya, ko kusa a hanya, ko ƙaton dutse a hanya, Allah ya sa kai ka lura baka taka ba, ka ce bari in ɗauke saboda kar ɗan uwana musulmi ya zo wucewa ya taka ya cutu, ko in ya zo wucewa da abin hawansa ya taka ya faci, bari in ƙoƙarin kau da shi daga hanya. Wannan alama ce ta imani, reshen la ilaha illallah ne ya sa ka samu. Sai yana daga cikin imani tausayi, shi ma reshe ne na imani. Mutum ya dinga tausayawa bayi, ya dinga jin cewa duk wani wanda yake ƙasa da shi zai ƙoƙarin ya tausasa masa, ya tausaya masa. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa ya'rif, ma'ana man lam yuwaqqir sagirana, ko kuma laisa minna man lam yarham sagirana. Baya tare da mu wanda baya jikan wanda suke ƙananan mu. Sannan wa ya'rif sharfa kabirina, bai san kuma girman manyan cikin mu ba. Wanda shi ma kaga alama ce ta addini, alama ce ta imani. Ka ji tausayin na ƙasa da kai, wanda yake yana ƙarƙashin ka, ka tausaya masa. Alamar imani ce za ta sa ka tausaya masa, amma alamar raunin imani sai ka ci zarafinsa ko kuma ka fi ƙarfinsa. Sannan yana daga cikin imani a taƙaice, wannan reshen imanin da ake samu, an ce 70 ne da ‘yan kai alal misal da aka bayar. To amma akwai abubuwan da yawa da suke nuna imani, kamar misali ƙoƙarin kiyaye wa ɗan uwanka wani abu nasa. Idan ka ga wani abu na ɗan uwanka ya faɗi ya ɓata, ka yi ƙoƙari ka ɗauka ka yi shela. Idan ka san me shi, ka je ka bashi. Idan baka san me shi ba, ka kai inda za a yi shela a ce abu kaza ya ɓata, kala kaza da kaza, me shi ya zo ya karɓa. Wannan alama ce ta imani, domin an ce babu imani ga wanda yake sata. Lokacin da yake wannan sata ɗin babu imani. Kaga shi an zara wani kaso daga cikin imani kenan. A ce imani ne kaga wani abu na ɗan uwanka ya ɓata ko ya wannan abun ya ɓata daga gare shi, ka ɗauka ka kai masa, ko ka je ka nemi inda yake ka bashi. To duk waɗannan abubuwa su ne fa musulunci. A ƙarƙashin su za mu fahimci me ake nufi da ita wannan kalmar shahada ɗin. Ba mujarradin faɗa kawai da baki ba, dole mu ɗabbaƙa ta a cikin rayuwarmu, sai ka ga mun samu kamalul iman, cikar imani. Domin imani yana ƙaruwa yana raguwa, yana ƙaruwa da biyayya ga Allah, yana raguwa da saɓawa Allah subhanahu wataala da kuma biyayya ga shaiɗan. Wannan shine a taƙaice. Akwai bayanuka insha Allah a lokaci na gaba za mu ci gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafi mana. Wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa sun huta, kuma ka sa aljanna ce makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen makomarmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti da suke fama da larura, Allah ka yaye musu, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu, Allah ka tausaya musu. Sannan kuma kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, musiba, talauci da kuma abubuwa da ake ciki, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah maɗaukin sarki, zaɓe kuma da yake gabatowa, Allah ka ba mu shugabanni na gari wanda suke masu imani, masu tausayi. Allah ka yi mana zaɓi na alkhairi.
A cikinsu wanda zai zamto alkhairi a gare mu a rayuwarmu da addininmu da kuma dukkanin al'amuran rayuwarmu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.